Sauti na ɗaya, bayani kan rashin jirkita Kur'ani da yake zo muku daga cibiyar mu ta Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bayani kan cewa shin an harrafa Kur'ani ko ba harrafa Kur'ani ba. Wato shin Kur'ani littafin Allah an canja shi ko ba canja shi ba, yana nan yadda yake. Wannan wata joka ce, yana daga cikin matsalar da take daga cikin jokoki da makiya tafarkin Ahlul Bait suke amfani da ita domin neman ɓata sunan mabi Ahlul Bait. Abu mamaki baya karewa ga wanda yake rayuwar nan duniya. Idan ya duba zai ga har Ahlul Bait da mabiyansu za a iya jingina musu sun ce Kur'ani ya canja ko an canja shi ko an rage shi ko an ƙara shi. Wannan yana daga cikin abubuwan mamakin duniya. Ba na tsammani akwai mazhabin da ya fi kariya ga Kur'ani da cewa yana nan da yake irin mazhabin Ahlul Bait. A duba a cikin maganganun da za su zo za a fahimci wannan a fili sosai. Idan magana ta yi tuli ta yi tsayi, to yana da kyau masu sauraron magana su bari, wato masu sauraron magana su saurara har zuwa ƙarshe, ko da ko sauti nawa ne zai kasance, idan 10 ne, idan sama da 10 ne, masu yi afuwa su saurara duka zai fi amfani gare su, kada su saurari ɓangare su bar wani ɓangare. Imam Ali ya siffanta Kur'ani da siffofi masu daraja. Wannan Kur'ani da yake hannunmu, duba Nahjul Balaga huɗu ba ta 198, sharhin Subhi Saleh da 176, yayin da yake cewa wa alam anna hazal Qur'an huwa an-nasihu alladhi la yaghish wal hadi allazi la yudhill wal muhaddith alladhi la yakdhib wa inna Allah subhanahu lam ya'iz ahadan bimithli hadha al-Qur'an fa innahu hablullahu al-matin wa sababuhu al-amin إذ فيه ربيع القلب وينابيع العلم وما للقلب جلاء غيره. To, kare Kur'ani wani abu ne wanda yake sananne a cikin al'ummar musulmi. Me yasa Kur'ani ya zama an kare shi daga canjawa, daga harrafawa, daga jirkitawa? Na farko, musawar alaƙar Kur'ani da al'ummar musulmi. Tun farkon sauka Kur'ani har zuwa yau, ba mu samu wata al'umma da ta muhimmantar da littafi irin yadda al'ummar musulmi ta muhimmantar da shi ba. Kur'ani ya zo ya maye gurbin jahiliya, sai zamanto an umarci kowane mutum da inda za shi zama tare Kur'ani. Da inda za su Laraba suna riƙe da duwatsunsu ne. In sun rasa duwatsu masu tattara 'yan tsintsin tsakunkuni sai su yi musu yanka, sai su yi dawafi da su, kamar yadda za a cikin Sahih Buhari juz'i na 5 shafi na 119 da Al'asnam na Kalbi shafi na 33 da sauransu. Sai Kur'ani ya zo wanda ya kayatar da hatta da wanda suke mashirkai ne. Duba maganar Walid bin Mughira yayin da yake cewa Kur'ani yana da daɗi, yana da 'ya'yan itaciya, yana ɗaukaka ba ɗaukaka kansa, kamar yadda za a cikin Bidaya da Nihaya juz'i na 3 shafi na 78, yana mai nakaltuwa daga Sirat Ibn Hisham. Wannan mataki na farko na alaƙar Kur'ani da musulmi ya kiyaye shi. Na biyu, matakin da Allah ya ɗauka na kiyaye Kur'ani, inna na nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun, a cikin suratul Hijr aya ta 9, wannan yana da ciki. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ɗauki nauyin kare shi, innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wa la min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Suratul Fussilat aya ta 41 zuwa ta 42. Ko masu fassarar Qur'ani sun yi bayani dalla-dalla kan wannan matsala ta Allah ya ɗauki matakin kare Qur'ani. Duba Tafsirul Kabir juz'i na 19 shafi na 160 zuwa 161, Al-Mizan juz'i na 12 shafi 101 zuwa 106, Izharul Haq juz'i na 2 shafi na 200, shafi na 33 zuwa 32 da na 32, Al-Kashshaf juz'i na 2 shafi na 33 da 32 da shafi na 90, Al-Kashshaf juz'i na 2 shafi na 572, Al-Bayan na Sayyid Khu'i shafi na 225 zuwa 226, da sauran littattafai da dama irin su Al-Mustasfa, Al-Mahajjatul Bayra, Ajwad Wasa'il Musa Jarullah shafi na 31, Al-Ihtijaj juz'i na 1 shafi na 378, Ala'ur Rahman shafi na 26, Tafsir Safi juz'i na 1 shafi na 51. Akwai littattafai da yawa na sunna da shi'a da suke bayanin wannan kariya da Allah ya wannan littafi. Amma Allah yana cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana, a cikin suratul qiyama shafi ta aya ta 16 zuwa aya ta 19. Da duba ƙarin bayani kan wannan matsala, yadda Allah yake buɗe ƙirjin manzo da shi da kuma al'ummar musulmi, a Majma'al Bayan na Tabarsi juz'i na 10 shafi na 219, da ayoyi daban-daban, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha, da sauran ayi suratu Muhammad aya ta 24, yayin da Allah ya kira cewa al'amarin Qur'ani yana da sauƙi kuma al'ummar musulmi tana fahimtar shi kuma tana hardace shi cikin sauƙi. Me yasa can wanda ba su imani shi ba suke dakatawa gabarin imani ko kuwa suna abin nan? Saboda haka a tayi wani ya ce ai zai iya a samu wani ya lallabo ya dassasa wani abu, ya cusa wani abu a ciki ko ya cire wani abu a ciki. Sai mu ce masa idan mutum ya jira haka to zai bayyana a hannun musulmi baki ɗaya, domin ba yadda zai iya wannan. Inda kuma za a iya da tuntun munafukai sun yi da makiya musulmi da sauransu. So da manzo Allah na ishrafi kansa. Yawa wasu suna ce a'a, to ai mun samu kissoshin annabawa da sauransu da aka yi tarihi. Sai mu ce wannan to ai ba Qur'ani ba ne, tarihi ne, tarihi ne zo da su. Yawa sannan kuma ba zai yi ba wani ya ce ai zai iya a samu tarihi saboda marubuta sukan iya tuntuɓa alƙalami. Sai mu ce muhimmantar da Qur'ani da manzon Allah ya sanya mutane masu yawan gaske suke rubuta shi, ba mutum ɗaya ba, kuma a gabansu ake karanta a masallacinsu yana ji ya yi su yi. Saboda ba zai yi ba a samu abin nan. Na'am, idan wani tuntuɓa alƙalami ya yi fataha maimakon damma, to da wuri ake gane shi. Duba wannan matsala a cikin Haƙa'iqun Hamma Haula al-Qur'an al-Karim na Sayyid Jafar Mutar al-Amili, shafi na 40, ya kawo wannan matsala. Sannan kuma wasu na ce a to idan kuka ce Kur'ani za ku yi riko da shi domin tabbatar da Kur'ani ba shi da kuskure, ya zama daur, sai zama Kur'ani ya kare Kur'ani, sai zama daur. A hankalci wannan ba dalili ba ne. Sai mu ce musu ba Kur'ani wato ya zama daur akan Kur'ani ba, ijma'i akan rashin tahrifin Kur'ani, shi wa aya haka ta sauka, haka manzo Allah ya zo da ita, shi ne aka yi dogaro shi akan Kur'ani ba shi da tahrifi, ba aya aka karanto ba aka tabbatar da aya. Yawa hatta da masu cewa to aya da ta ce inna na nazzalna zikra inna lahu hafizun, ya za ku ce game da? Sai mu ce nafsul jawab, shine dai amsa. So da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi da kansa ya ɗauki matakin kare Qur'ani, ya yi kwaɗaitar da karanta shi. Duba ruwayoyin kwaɗaitar da karatun Qur'ani, ladan harafi ɗaya, ladan kalma ɗaya, ladan aya ɗaya. Irin wannan suna da yawan gaske, ba za mu iya ta kawo su ba, hadisi ne masu yawan gaske. Amma duba Majma'al Bayan juz'i na 1 shafi na 85, Musnad Ahmad bin Hanbal juz'i na 5 shafin 324, Mustadrak al-Sahihain juz'i na 3 shafin 356, Kanzul Ummal juz'i na 1 hadisi na 2280 da na 2417 da na 2430, da Burhan na Zarkashi juz'i na 1 shafi na 546, da Majma' Zawaid juz'i na 7 shafi na 171, Kanzul Ummal da sauran Al-Itqan juz'i na 1 shafi na 250. Ga sunan da yanda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi umarni a rubuta shi. Saboda haka idan muka duba za mu ga saboda wannan muhimmanci ne Al'ummar musulmi ta ci gaba da wannan aiki na manzo sallallahu alaihi wa alihi. Kuma an ci gaba a lokacin manzo Allah an kashe waɗanda suke har da Kur'ani a Bi'ir Ma'una mutum wajen 70. Sannan an kashe maharta Kur'ani 400, wasu ma suna cewa 700 a yaƙin Yamama kafin wafatin manzon Allah. Duk wannan matsala a cikin Al-Itqan juz'i na 1 shafin 250. Sau da haka ba wasa ba ne manzon Allah sallallahu alaihi zai bar Kur'ani haka nan ba tare da Umar da adadin waɗanda ake kashe a cikin musulmi a lokacin manzon Allah daga cikin sahabban da suka rashe Kur'ani yana nuna muhimmantar da Kur'ani da jam'insa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayi. Za mu ci gaba insha Allah mun zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.